Mahaliccin al'arshin Ubangiji, da sannu za su ce maka ai na Allah ne. Yanzu kowa ba tsoron Allah, wala takhafuna iqabahu, ko ba ka jin tsoron hukumar Ubangiji, Allah ya kama ku ranar tashin alkiyama, bi sababi ibadatikum li ghairihi, da sababin bauta wa wani Allah da kuke yi. Yanzu ba ka jin tsoron kada Allah ya kama ku kuna bauta wa wani ba shi ba? Wannan kafiri kenan, wanda kullum za a yi ta mai wa'azi ko ana ta masa wa'azi, amma fa baya ɗaukan izina, babu takawa, babu tsoron Allah. Ka tambaye su, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Afala tattakuna? To sai kuma hujja ta uku, me ya ce arama?
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Ka dada tambayan su, qul man biyadihi malakutu kulli shay'in, ka tambaye su wai shin wane ne a hannunsa mulkin komai yake hannunsa? Kalmar malakut daga mulki ne, daga mulk, almalakut daga mulk ne, abinda ake nufi mallaka. An ƙara waune da ta'un lil mubalaghati, wato fi hadal mulk. Malakut da almulk duk abu guda ɗaya ne, sai aka yi ƙarin wau, aka yi ƙarin ta'un dan a yi mubalaga, a kai wato matuƙa. Abinda ake nufi, man biyadihi mulku samawati wal ard, a waye hannunsa mallakar sammai da ƙasai yake hannunsa. Ma min dabbatin fil ardi illa, ko ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha. Babu wata dabba, babu wata halitta a bayan ƙasa face Allah yake riƙe da ita. Yani Allahu tabaraka wa ta'ala huwa mutasarrifun fiha, shike tasarrufi a cikin dukkan wani abu da ka sani a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kasance yana cewa la wallazi nafsi biyadihi, la, babu wani wanda yake mallakar mulkin abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya in ba Allah ba tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama idan ya zo yin rantsuwa yakan ce la wa muqallibal qulubi. Fa huwa subhanahu wa ta'ala al-khaliqul malikul mutasarrif. Allah shine mahalicci kuma shine mamallaki, shine mai tasarrufi a cikin dukkan abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya. Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi in kuntum ta'lamun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine yake da mallakar waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. In an ce yujiru, wato shine mai taimako, shi yake kaiwa agaji. Ai huwa yughisu man yasha'u min khalqihi fala yastati'u ahadun an yanalahu bisu. Shi yake taimakon halittansa duka, ba wanda ya isa ya taba shi da cutarwa. Shine yughiru ay yujiru wala yujaru alaihi, kuma ba wanda ya isa ya taimaka masa ko ya kai masa agaji, kuma ba wanda ya isa ya cutar da shi. Kalmar yujiru wala yujaru kenan. Yujiru yaghisu man yasha'u min khalqihi wala yujaru alaihi, ba wanda ya isa ya bashi istighatha ko ya bashi ighatha, ya taimaka masa. Kuma la ahada yastati'u an yanalahu bisu, ba wani wanda ya isa ya taba Ubangiji da cutarwa. Duk abin da Allah ya nufi shi zai faru, kuma shi ne mai iya saukar da uquba da azaba. Ba wanda ya isa ya taba Allah ko ya cutar da shi. A Larabci akan ce ajartu fulanan ala fulanin, ana nufin aghastuhu wa anqastuhu minhu. Duk wanda ya ceto wani, ya kuɓutar da wani daga hannun wani, ko ya bawa wani taimako, akan ce ajara fulanun ala fulanin. Wa huwa yujiru, Allah shi ke tsamo mutane, yake taimaka musu, yake agaza musu. Wala yujaru alaihi, shi kuma ba wanda ya isa ya kuɓutar da shi ko ya ce zai tserar da shi ko ya ce zai bashi wani taimako. Tabaraka wa ta'ala, shine ma'anar wala yujaru alaihi. Sannan ba isa a cutar da shi ba, tabaraka wa ta'ala. In kuntum ta'lamuna, idan har kun kasance min ahli ilmi wal fahmi kenan, kuna cikin ma'abuta ilimi, kuna cikin ma'abuta wato fahimta. Waye yake da mallakan sammai? Waye yake ba wa kowa taimako kuma ba a isa a cutar da shi ba? Sayaquluna lillah.
سيقولون لله قل فأنا تسحرون.
Allah ya ce da sannu za su rinka kiran Allah suna cewa ai na Allah ne. Ma'ana sayaquluna mulku kulli shay'in lillah, mulkin komai na Allah ne tabaraka wa ta'ala, wal qudratu ala kulli shay, kuma shine mai iko akan komai. To in haka ne, tunda kun yadda duk sun ba da ansa, duk tambayar da aka musu sai su ce lillah, lillah, lillah. Wannan fa kafiran da ake ta faɗa da su suna yakar Allah ɗin kenan. Wannan su ne tambayoyin da aka musu suka kasa bayar da amsa, suka kasa ainihin wato jayayya da annabi akan wannan. Sai Allah ce to fa anna tusharun, ta yaya ake yaudara ku, ta yaya ake juyar da ku daga gaskiya? Shine fa anna tusharun, ai fa kaifa tukhda'una wa kaifa tusrafuna anil haqqi. Yaya kuke barin ana yaudara ku, yaya kuke bari ana juyar da ku daga barin gaskiya, wa anil rushudi, da kuma shiriya, ma ilmikum biha bihima, tare da ilimin ku da su sun san su. A larabci akan ce wato sahara fulanun ghairahu. Sahara daga kalmar as-sihiru akan fassara ta da al-khida. Sahara fulanun ghairahu ana nufin khada'a fulanun ghairahu. Saharahu bi ma'ana khada'ahu. Fa anna tusharun, fa anna tukhda'un. Ko kuma sahara fulanun yani ata bi amali sihiri, yayi sihiri wa dan uwansa, ya tsafe shi. To yaya ake tsafe tunaninku a hana ku bin Allah Tabaraka wa ta'ala? In an ce almashur shine almakhdu'a, almashhuru almakhdu'u, ash-shakhsu almashhuru ana nufin ash-shakhsu almakhdu'u, ko man ta'assara bima amila lahu min sihr, ko wanda kuma aka yi mai tasiri dangane da wato aikin sihiri da aka yi masa. Waɗannan hujjoji alhujjaju damigha kenan, su ne hujjojin da manzon Allah ya rufe musu baki, alsinatul munkirina lil ba'th, waɗanda suke ƙaryata tashi alƙiyama. Aka tabbatar musu cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kaɗai yake da mallakan waɗannan abubuwa, kuma shi yake sarrafa su yadda ya ga dama. Ba su iya ba da ansa ba. Bayan Allah ya tabbatar da lalle akwai tashin kiyama, lalle za a mutu kuma lalle za a tashi, sai kuma ya ci gaba da yin bayanin tabbatar da kaɗaitakansa, shi shi kaɗai ne a bayan ƙasa, babu wani Ubangiji bayan shi. Kuma ya ɓata dukkan wani tunani da yake nuna cewa Allah yana da ɗa, ko Allah yana da aboki, ko Allah yana da sa'a. Allah ba shi da ko ɗaya a cikinsu, ba shi da ɗa, ba shi da aboki, ba shi da kini, ba shi da sa'a. To sai Allah ya ce mai bayan wannan arama?
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله، إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض، سبحان الله عما يصفون.
Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa anna tusharun, ay fa kaifa tadhhabu uqulukum fi ibadatikum ma'ahu ghayrahu, yaya ake juyar da hankulan ku ake sa kuna bauta wani ba Allah ba? Kana bautar Allah, kana bautar rana, kana bautar Allah, kana bautar gunki, kana bautar Allah, kana bautar itace, kana bautar Allah, kana bauta wani ba Allah ba, ko kana kiran Allah, kana kiran aljani, ko kana neman taimakon Allah, kana neman taimakon wani Allah. Fa anna tusaru. Abun tausayi ga mutanen da ba su riƙe Allah shi shi kadai ba. Abun tausayi ga waɗanda suke rayuwa suna ganin riƙe Allah shi kadai ya musu kaɗan. Da yawa yau daga cikin mutane wannan aya ta fa'anna tusharun, fa'anna tukhda'un, fa'anna tusharun, fa'anna tusharuna, yani tusrafuna ila ibadati ghairi Allah, tana hawa kansu. Yanzu ga mutum yana neman mulki, Yana neman wata kujera, bai yadda ya yi sujjada ya daga hannu ya roƙi Allah shi shi kaɗai ya gaya masa buƙatarsa ba, bai yadda ba, sai ya je ya haɗa baki da bokaye da matsafa. Fa anna tusharun. Mutum yana yin harkar kasuwa, bai yadda ya roƙi Allah Allah ya bashi sa'ar kasuwa ba, yana ga Allah ya masa kaɗan. Da yawa suna nan za su je masallaci su yi sallar juma'a, amma mushrikai ne. Da su za a yi sallar jam'i a kasuwa, amma wallahi mushrikai ne. Kaga mutum yana tsafi wai saboda kasuwancinsa wai ya dawwama. Fa anna tusharun. Ya je boka ya bashi kayan tsafi da tsafe-tsafe, wanda bokayen nan abin da suke bawa masu neman mulki ko masu neman kuɗi ko masu neman dawwamar sarauta ko neman samun sarauta ɗin. Da yawa akwai wanda suna zuwa suna yin tsafi, ya abuduna ghairar Allah. Idan an zargi waɗancan na farko saboda suna haɗa Allah da wani wajen bauta, to yanzu ma a wannan zamanin akwai masu yin shirka. Wani ya je ya ga wani bawan Allah, ya ɗauka mutumin arziki ne, mutumin kirki. Ya je gida ya kai masa ziyara, mai gidansa ne. Kawai malam ya je tarar da shi ya miƙe tsaye a ɗakinsa, ya raba ƙur'ani izu 60, wannan ƙur'ani izu 60 ya yaga shi gida biyu, wannan ƙur'anin ya ɓalle shi haka, ya ajiye ɗaya ƙafarsa ta hagun, ɗaya ƙafarsa ta dama, ya hau kai da takalmi ya taka, ya ɗaga hannunsa yana kiran aljani. Ya ce kuɗin da mutumin nan ya mallaka, shi kansa ba zai iya maka bayanin abin da ya mallaka ba, amma matsalar gani yake yi wannan tsafi da sihiri da yake yi shi yake dawwama masa da wannan kuɗi. Ya ce ban taɓa ganin bala'i da tashin hankali ba irin wannan rana. Ƙur'ani izu 60 wannan mutum ya ɓalle shi haka, ya ajiye ɗaya a hagun, ya ajiye ɗaya a dama, ya hau kansa da takalmi ya take shi, ya ɗaga hannu yana kiran aljani saboda yana neman dukiya, yana neman kasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hawla wala quwwata illa billah. Akwai wanda ake sa shi saboda bala'in tsafi da neman mulki ko sarauta ko kuɗi ko neman wani abu, musamman a irin wannan lokaci da yanzu ana nan ana mutuwan neman mulkin kujerar siyasa, musamman a irin wannan shekarar, shekarar tsafi da sihiri kenan. Ga dai mulkin yadda yake, gashi ana yi, waɗanda suke kan mulkin ba sa jin daɗi, suna cikin tashin hankali da damuwa saboda ƙasa ba lafiya, an kasa controlling ɗinta. Amma yanzu wasu mutuwa suke don sami wannan. Mutum a bashi ƙuri, ɗauki ƙur'ani ya bada kwangila a rubuce masa ƙur'ani izu 60 da jinin haila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wal iyazu billah. Da jinin al'ada mutum ya rubuta ya rubuta ya rubuta ya rubuta ya rubuta alƙur'ani. Akwai wanda ake sa ya ɗauko suratul Fatiha ya rubuta ta ma'akusa. In an ce ma'akusa, wato a birkice. Kaga ai ana fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ne ko? To shi daga ghairil maghdubi alaihim waladdallin, daga sama za a yiwo ƙasa a kife. Wai ana so a kifar da wani, a ƙwace kujerar ko a ƙwace mulkin ko a ƙwace kaza. Ya musiba, bala'i, tashin hankali. Akwai wanda ake sa shi ya tsirara ya yi ta zagaye garinsu cikin dare, kowa yana bacci, sai a ce in kana so ka mallake su kai tsirara. Ya yadda ya haɗu da duk haɗarin da zai haɗu da shi, ya yi tsirara yana kewaye don saboda neman mulki ko neman dukiya ko neman sarauta. Akwai wanda ake sa shi ya ci naman kare, a soya masa kare ya cinye shi har da ƙashinsa, saboda boka ya ba shi tsafi, ya ba shi sihiri. Akwai wanda ake sa shi ya ƙi yin sallah, sai a ce ya daina yin sallah da alwala. Zai yi sallah ba zai yi ba, amma aljanin ya hana shi yi sallah da alwala.
Wallahi malam, wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa sun fi dubu da matsafa suke sa mutane suna yin tsafi. Mutum ya yadda ya ta sallah a ƙa'ida a shari'a fa, duk wanda ya sallah bi ghairi wudu'in amidan, in ji mai ahlari, fa huwa kafirun, kafiri ne. Amma wallahi akwai wanda zai ɗauki salloli ya ta buga su ba alwala, saboda bokan aljanin ya gaya masa cewa in ana neman dukiyar nan ko mulkin nan ko sarautar nan ko matsayin nan, kai wani lokacin mace ake nema, aljani zai ce ai wannan a yi ta sallah ba alwala. Wani kuma cewa ake yi sacrifice, ya bayar da sallah guda ɗaya, kamar sallar la'asar ya daina yin ta gaba ɗaya, ko sallar magariba ya daina yin ta gaba ɗaya, ko kuma gaba ɗaya ya daina yin asubahi a rayuwarsa gaba ɗaya. Ko yau ɗin nan akwai matar da ta yi min fatawa, take cewa ita tana da damuwa da mai gidanta, tunda ta aure shi bai taɓa yin sallah asubahi ba. Ta ce amma abin mamaki, duk salloli yana yi, zai yi azahar, zai yi la'asar, zai yi magariba, amma asubahi ba wai ba zai yi ta a jam'i ba fa, a'a, kwata-kwata baya yin ta. Ayi ayi ayi, ta ce tunda take tare da shi bai taɓa yin sallah asubahi ba, ita dai Allah bai nuna mata ba. To daman akwai matsafa da suke ba wasu laƙani, a ba wani sihiri, a ce daina yin sallah kaza, kuma ya yadda ya karɓi wannan saƙo cewa ba zai sallah kaza ɗin ba, dan saboda neman biyan buƙatarsa ta duniya. Kaga wannan ba ƙaramar musiba ba ce ba. Allah, Allah, Allah ya kare mu da wannan bala'i. To duka waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke sun saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya tabbatar musu manzo Allah ya zo musu da hujjoji da ba za su iya juyar da su ba, ya ce fa anna tusrafun, ay fa kaifa tadhhabu uqulukum fi ibadatikum ma'ahu ghayrahu ma'a i'tirafikum wa ilmikum bidhalika. Sannan Allah ya ce bal atainahum bil haqqi, lalle ga ya musu mun zo musu da gaskiya, wa huwa al-ilamu bi annahu la ilaha illa Allah, shine a sanar da su cewa babu abun bauta da cancanta in ba Allah ba. Duk wanda aka bauta ba Allah ba, an yi aikin banza kuma an shiga cikin halaka da tabewa. Kuma mun kafa musu al'adillata as-sahiha al-wadiha al-qati'a ala dalika, dalilai ingantattu da suka fito fili, yankakku na yankan hanzari, duk mun tabbatar musu akan haka. Wa innahum lakadibuna, sai dai su maƙaryata ne, fi ibadatihim ma Allah ghayrahu, a yayin da suke bautawa Allah tare da waninsa, kuma ba su da dalili ala zalika, kamar yadda ya faɗa a ƙarshen sura ɗin ya ce wa man yad'u ma Allah ilahan akhara la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Da haka mushrikai wato ba suna bautawa wani Allah ne suna da hujja ba, ko suna da dalili, ko suna da wani abin da wato suka dogara ba. A'a, kawai suna rayuwa ne akan ƙarya, suna rayuwa akan san zuciya, suna rayuwa akan ra'ayi. Haka kuma duk wanda yake bauta wani ba Allah ba, ya kira Allah ya kira wani Allah, ko ya kira wani Allah shi shi kaɗai, shi ma ya ginu ne akan ƙarya, ya rayu akan son zuciya. Don haka ya ku musulmi, idan kuna neman mulki, ku roƙi Allah, ku sa mutanen kirki su yi muku addu'a, Allah ya ba ku mulki, tunda mulkin kuke nema, dan Allah ya ce mulkin nasa ne. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tuzillu man tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Gaya musu mulki a hannun Allah yake, shi shi kadai tabaraka wa ta'ala shine mamallakin mulki, shi ke bada mulki ga wanda ya ga dama, kuma shi ke ƙwace mulki ga wanda ya ga dama. Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'u. Kun ga da aka zo wajen karɓan mulki sai aka ce kwata, dan duk wanda yake kan kujera ta mulki to ba za dai a ce an karɓa ba, sai dai a ce kwata aka yi. A dolen dole an kada shi da ƙuri'a ko an kada shi da magudi, dole ya sauka, dole ya ta Trump, yana ji yana gani ya makale ya ce ba zai fita ba, sai da aka fitar da shi a dolen dole. To shi yasa Allah ya ce wa tanzi'u, shi mulki daɗi ne da shi a wajen masu mulkin. Ko da lokacin mutum ya ƙare sai ga baya so ya fita daga gidan gwamnatin nan. Ai sai ma ka je gidajen su kaga yadda suke mulki, ai sai ma ka je ofishin mai gida kaga yadda ake buga mulki. Yaya za a yi su so su fita su bar wannan kujera? Ba za su so ba, sai dai in dole. Yanzu wani gabansa yana nan yana ta daka, yana ta faɗuwa saboda an kusa a yi zaɓe, ko ya koma ko ba zai koma ba, hankalinsa a tashe yake.
Bai yi abin kirki ba da zai zo ya ce wa mutane zai koma, kuma wataƙila ta ɓare masa, an gama ƙulle-ƙullen tuntunin, jira ake lokaci ya yi su kifar da shi. Shi ma yana ƙulle-ƙulle, su ma suna ƙulle-ƙulle, tunda daman ƙasar duka akan ƙulle-ƙulle take. So sai dai mu fata, mu dai talakawa mu ne victims, mu ne casualties, mu za a kashe a hau, mu za a tozartar a hau, mu za a yi kaza a hau, a dai mulke mu a dolen dole, ko da daɗi ko ba daɗi sai an mulka mu, a yi mana jiniya, ko muna so ko ba ma so, mu ji ƙararta ko kar mu ji ƙararta, dole sai an mulka mu. To shi yasa Allah ya ce wa tanzi'ul mulka, kai kake ƙwace mulki daga hannun wanda ga dama. Yanzu haka akwai waɗanda wannan shekarar za a ƙwace mulki a hannunsu, wala Allah ba su yi wa al'umma komai ba. Gashi lokaci ya riga ya ƙure, it's too late to cry. Wataƙila kuma sun yi ɗin komai ɗin kuma, amma Allah ya ce ya ishe ku haka, kun gama cin taliyar ku kenan, za ku sauka kuma wani zai zo ya ci tasa taliyar shi ma. So haka rayuwa take. Allah shine mai ba da mulki, shine mai kwacewa. Da haka ku daina zuwa kuna bin bokaye, ku tafi Nijar kuna bin bokaye, ku tafi Kamaru kuna bin bokaye, ku je Ghana kuna bin bokaye, ku je can garin gobe da nisa kuna bin bokaye, waɗansu ba ku mulki. Wallahi ba su isa su ba ku mulki ba. Allah ne mai ba da mulki. Da waɗanda suke zuwa su yi tsafi su ci mushe don su samu mulki ko sarauta, da waɗanda suke su zo su ci haram don su samu mulki ko sarauta, da wanda ake zubar da jini a kashe wani su su rayu su hau mulki a musu jiniya. Wallahi duk wanda ya mulki ko yana neman mulki yasa aka kashe wani ko aka zubar da jinin wani, wallahi ba kai ba jin daɗin wannan mulkin har abada. Kuma wannan jinin mutum ɗaya da ka sa aka kashe dan kai ka samu biyan buƙata, ka sani wallahi sai ya zo ran tashi alƙiyama ya shaƙe ka. Annabi ya faɗa, duk wanda ya kashe wani ko ya sa aka kashe wani, sai wanda aka kashe ya zo ya shaƙe shi yawmul qiyamati, ya ce ya rabbi sal hada lima qatalani, ya Allah ka tambayi wannan dan me ya kashe ni. Da haka ku daina zubar da jinin mutane don neman mulki ko sarauta ko neman dawwama akan mulki ko kashe abokin gaba ko ƙoƙarin gamawa da abokin gaba a hallaka shi. Yanzu akwai wanda in yana neman wata kujera bai isa ya yawo ba, dan ku lalle abokin hamayyarsa zai iya sa a kashe shi. Yanzu da yawa akwai wasu suna nan suna ƙoƙarin neman wata kujera, amma wallahi sun kasa fitowa su ce suna neman wannan kujera, saboda in sun fito zai iya yiwa kafin lokacin da za su zo su fito zaɓen an kashe su, saboda tsabar rashin gaskiya da son zuciya da mutane suka gino a kai. Gashi nan dai mulkin ana nan ana yin sa kuma ba a samu biyan buƙata ba. Me amfanin mulkin da zaka zo ka yi ka tsananta wa mutane, ka kuntata musu, ka kare da Allah ya isa mutane? Ba amfani. Yanzu ka yi daidai din ma yaya, ballantana ba ka yi daidai ba. Shi yasa akwai abun tsoro mutumin da zai bar Allah don neman wata sarauta ko kujera ko wani matsayi ya je kama wani Allah. Za ka zo ka ƙare shekarun da za ka yi, Allah ya cire maka nutsuwa gaba ɗaya. Ka yi ta gigicewa ga hanyar daidai ba za ka iya bi ba, saboda hanyar da ka biyo ba hanya ce ta ƙwarai ba. Da haka ku kama gaskiya, ku riƙe Allah. Wallahi Allah ya isa ya baku. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Allah rama mai Allah ya ce a gaba. Na'am.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون.
Allah ya ce ka daɗa gaya musu mattakhadallahu min waladin, Allah bai riƙi ɗa ba, wa ma kana ma'ahu min ilah, kuma babu wani Allah tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. In ko da haka ne, idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, da kowane Allah sai ya tafi ya ware abin da ya halitta. Tunda wancan Allah ne, wannan ma Allah ne, kaga sai ai ta jayayya, wannan ya janye sammai ya ce nasa ne, wannan ya ce ai ni na halicci kasai, wannan ya ce ni ne maza, wannan kuma ya ce ni ne mata, wannan ya ce ni ne ruwa, wannan kuma ya ce ai ni kuma ni ne iska, wannan ya ce ni ne dare, wannan kuma ya ce ai ni kuma ni ne rana. Idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa, kenan kowane Allah, inda akwai Allah bayan Allah, to kowa zai zabi ya tafi da abin da ya halitta. Wala ala ba'dhum ala ba'd, kuma da lalle wani sashin su sai ya haura wani sashi ko ya fifice wani sashi. Ai lam yattakhidillahu ta'ala waladan, Allah fa jama'a bai da da. Masu cewa Allah yana da da, Kirista masu da'awar Allah yana da da, Yesu Almasihu ba dan Allah ba ne ba, Allah bai da da.
Qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Gaya musu Allah shi ɗaya ne, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Shi Allah bai haifi kowa ba kuma ba haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ko kufuwan ahad. Allah bai da kufu, bai da kini, bai da tsara, bai da aboki, bai da sa'a, ko mutum ɗaya. Ba wanda yake tare da Allah, ba wanda yake daidai Allah, ba wanda yake misalin Allah, ba wanda yake sa'an Allah, ba wanda yake kawan Allah, babu shi. Wa ma kana ma'ahu min ilah, babu wani Allah tare da Allah. Wa qalu ittakhadha Allah walada, sun ce wai Allah yana da ɗa. Allah bai da ɗa. Laqad ji'tum shay'an idda, takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah ce wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Sun ce Allah yana da ɗa. Allah bai dace ba ya riƙe ɗa. Wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya za su zo wa Allah ran tashin kiyama a matsayin bayi. Laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. Sun ce Allah yana da ɗa. Wannan magana ƙarya ce. Mattakhadha Allahu min walad. Allah ba shi da ɗa. Ai mai riƙe ɗa gajiyayye ne. Ai ni ne da kai da muke gajiyayyu, muna buƙatar tallafi, muna buƙatar agaji. Shi yasa muke son ƴaƴa, dan in mun girma ƴaƴanmu su taimaka mana. Shi yasa muke son ƴaƴa saboda mu aiki ƴaƴanmu. Shi yasa muke son ƴaƴa saboda ƴaƴanmu su rufa mana asiri. Shi yasa muke son ƴaƴa. Amma Allah baya neman taimakon kowa. Bai da mata, bai da walam yakul lahu kufuwan ahad, bai da sahibi, walam takul lahu sahiba, wa khalaqa kulla shay. Allah shi ya halicci komai. Duk abin da ka sani a duniya Allah shi ya halicce shi. Da haka ba wanda yake tarayya da Allah tabaraka wa ta'ala fi uluhiyyati wa fi rububiyyatihi, a cikin kadaituwarsa wajen bauta da wajen kuma halitta, wa fi asma'ihi wa sifatihi, da kuma cikin sunannakinsa da kuma sifofinsa tabaraka wa ta'ala. Inda kuwa al'amarin kamar yadda ku kafirai kuke faɗa akwai wani Allah bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne, to da idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq, ay wastaqalla bihi an ghairihi, da kowa zai yi wato da'awar cewa abu kaza nasa ne. Yanzu bari mu buga misali. Da a ce a garin nan na Kumo, da fa a ce na ce ba cewa ne akwai ba, da a ce sarki biyu ne a garin nan, to da akwai damuwa. Kaga dai dole a samu ƙofar fada guda biyu, dole a samu masallacin fada guda biyu, dole a samu wanda za a yi masa algeta guda biyu, dole a yi sakowa guda biyu, dole a samu rawani guda biyu. To akwai damuwa. Za su yi ta faɗa ne, za su yi ta jayayya ne, kuma za a yi ta faɗa a kan tsakanin iyaka. Ya za a yi gari ɗaya ya zama sarki biyu? A duniya ma ku ba ku yadda da wannan ba. Ya za a yi a ce a jihar nan akwai gwamna biyu? Zai yiwu? Yau da wani zai busa wusul ɗinsa ya ce shi gwamnan Gombe ne, wallahi gobe sai dai ku ga sojoji da 'yan sanda sun kewaye shi. In a garin nan yake ma ba lallai gobe mu yi tafsirin nan ba, dan za su kewaye garin nan ne gaba ɗaya sai sun fidda mutumin nan. Ba sa son kishiya malam. Yau da wani zai ce shi shine ciyaman ɗin local government ɗin nan, ko shi shine kaza, za a samu mushkila. A duniya ma ba ku yarda ba, ku a mulkin ku, ku gajeren mulki mai karewa na 'yan shekaru kaɗan, ballantana Allah mahalicin kowa da komai. Allah ya fi kowa ƙin kishiya, don haka ba wani Allah a duniya in ba Allah shi shi kaɗai ba. Gunki ba Allah ba ne, Yesu Almasihu ba Allah ba ne, kuma ba ɗan Allah ba ne ba. Yawwa, lallai ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Haka annabi, haka wannan mala'ika Jibril ya faɗa, ya ce ni ɗan aiken Ubangiji ne, na zo ne dan in baki gulaman ɗa. Ashe annabi Isa ɗa ne. Qala rabbi anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Nana Maryam tace ya zan yi in samu ɗa, ban taɓa haɗuwa da namiji ba, ba da miji, kuma ni ba karuwa ba. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Sai Allah ya ce fa hamalatu fantabadhat bihi makanan qasiya. Sai ta ɗauki cikin sa. Ashe annabi Isa ba dan Allah ba ne ba. Ashe ga mahaifiyarsa nan, kun ji har an ce ta ɗau cikin sa. Fa hamalatu, ta ɗauki cikin sa, Ta ɗauke shi a cikin ciki, ta koma wani guri nesa ta zauna don jiran naƙuda. Fa aja'aha al-makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha. Naƙuda ta zo mata, za ta haifuwa, za ta ba ai Annabi Isa. A yaya aka yi Allah za a haife shi? Kuma yaya aka yi dan Allah ne? Kuma Nana Maryam ga ta tana haifuwarsa, tana naƙuda, ta ce a a a, ta ce mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ina ma da na mutu kafin wannan rana, gani yau ina naƙuda zan haifi wani ɗa, ba ni da miji, da ma an manta ni. Fa ja'aha al makhadu, me makhadu? Naƙuda. Ila jiz'in nakhla, a gindin wani kututture na dabino, har wurin ma gaba ɗaya inda ta yi naƙudar haifan Annabi Isa, wanda yau a coci ake buga ganga ana cewa dan Allah ne, ko a ce shi Allah ne. Yaya aka yi zama Allah, wanda aka tsuguna aka yi naƙudarsa kamar yadda mace take haifan ɗan jariri, haka haifan Annabi Isa? Mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Fanadaha min tahtiha alla tahzani. Aka kira ta ta kasanta, aka ce karki bakin ciki, karki samu damuwa, yana na Maryam. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki, aw taqra tasaqatu alayki rutaban janiya. Aka ce fakuli washrabi wa qarri aina, ki ci ki sha da dabino a wurin da ruwa da ke gudana a wurin, ki samu farin rai da kwanciyar hankali. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nadartu lirrahmani sawman. In kin hadu da wani mutum cikin mutane miki magana, ki ce ni azumi nake yi, na yi alƙawarin azumi ga Ubangiji na. Falan ukallima al-yawma insiya, bazan yi taɓa wani mutum magana ba. Fa atat bihi qaumaha tahmilu, sai ga ta zo da shi. Wannan fa Annabi Isa ɗin da ake cewa wai dan Allah ne, Annabi Isan da ake cewa Allah ne, yau gashi a zanin goyo tsohuwarsa mahaifiyarsa na Maryam ta taho da shi. Fa hamalat bihi, fa atat bihi qaumaha, ta zo da shi gurin mutanen ta, tahmiluhu, tana ɗauke da shi a zanin goyo kamar yadda uwa take riƙe da jariri a zanin goyo. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, suka ce ya Maryamu, lalle kin zo da ƙarya yau. Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Ya ke yar uwar Haruna, babanki ba mutumin banza ba ne, mahaifiyarki ba kuma mazinaciya bace ba. Yaya aka yi kika zo mana da ɗa ba asali, ba mu san in kin yi aure ba, amma ga ɗa a hannunta. Wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilai, sai ta yi nuni zuwa ga shi Annabi Isa din. Wannan tun yana cikin zanin gado ta nuna shi, tunda ta ce ba za ta yi magana ba. Fa asharat ilai, qalu, sai su mutanen ta suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, yaya za mu yi magana ga wanda yake cikin zanin gado yana yaro sabiyan? Waye sabiyan? Annabi Isa ne aka ce da shi sabiyan. Ashe ba Allah ba ne, ashe ba dan Allah ba ne ba. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Ai kawai sai magana. Qala inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Kawai sai Annabi Isa ya magana mala, yana cikin zanin goyo, yana cikin ƴaƴan da Allah ya musu girma da matsayi, su tun suna zanin goyo suka yi magana. Tun yana jariri kawai sai aka yana cewa ni bawan Allah ne. Abinda yau ƴan Kirista ba su yadda a cewa Annabi Isa ba kenan. Ga Qur'ani kuma ya tabbatar cewa Annabi Isa ya ce inni Abdullah, ba inni ibnullah ba, ni bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne ba. Kuma ina shaida muku ataniyal kitaba, ni fa Allah ya bani littafi, wa ja'alani nabiyyan, kuma Allah ya sa ya mai da ni annabi. Bawan Allah ne, ina da littafi, kuma annabi ne. Wannan shine matsayin Annabi Isa a wajen musulmi: bawan Allah, annabin Allah, kuma Allah ya bashi littafi. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, Allah ya sanya ni in zama mai albarka a duk inda na kasance. Kuma mai albarka ne mu a aqidar mu musulmi, Annabi Isa annabin Allah ne, mai albarka ne, mai alheri ne. Wa ausani bis salati wa zakati, kuma Allah na ya ce ne sallah na ba da zakka. Me yasa an Kirista ba sa sallah, ba sa ba da zakka? Alhali Allah ya ce wa Annabi Isa kai sallah ka ba da zakka, kuma yayi sallah ya ba da zakka. Ma dumtu hayya wa barran bi walidati, ya ce ni kuma mai biyayya ne ga mahaifiyata. A ashe haifarsa aka yi. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu Wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Ka duba Qur'ani malam. Daga ƙarshe sai Allah ya rufe duk bayanin kisan nan, sai ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Tsarki ya tabbata ga Allah, Allah bai da ɗa. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Fahtalafa al-ahzabu min bainihim fawailun lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim. Har zuwa ƙarshe. Dan haka Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da wani ubangiji irinsa, sa'ansa, kamansa. Da akwai, to da an samu jayayya. To kun ga ai babu wani jayayya kuwa, ba a taɓa yin musu tsakanin Allah da waninsa cewa wani ya ce nasa ne, wani ya ce nasa ba ne ba, ba a taɓa yi ba. Yunazzihu Allah Tabaraka wa ta'ala nafsahu an yakuna lahu waladun aw sharikun aw fil mulki wat tasarruf. Allah ya tsarkake kansa a cikin wannan aya, inji Imam Ibn Kasir, cewa Allah fa ya tsarkake kansa, ya ce bayi da ɗa, Allah bayi da sa'a, Allah bayi da aboki wajen mulki da tasarrufi, haka wajen ibada. Shi yasa ya ce mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa. Sannan da akwai din, da wani ya fi wani, da wani ya haura wani, da wani ya ɗaukaka akan wani. Shine wala ala ba'dhum ala ba'd law qaddara ta'addudil aliha kenan lam farada kullum minhum bima khalaq. Da a ce akwai wasu allolin bayan Allah, to da kowa zai yi warwasan abin da ya halitta, tunda shi Allah ne, kaga ai dole ya halitta. To amma ina, kamar yadda yake a tsari yau, duk wanda ya fi ƙarfinka a mulkinka kaga zai wabci wani abu. Shi yasa wanda ya fi ƙarfinka sai zo ya maka juyin mulki. Kuma da hakan ne, to da kowanne zai nemi ya yi faɗa da ɗan uwansa. La dhahaba kullum minhum yatlubu qahra al-akhar wa khilafihi faya'lu ba'dhum ala ba'd. Kowa sai ya nemi ya murƙushe wani, kowa sai ya nemi ya ƙwace ƙasar wani. Yanzu ba ga ƙasar Russia da ƙasar Ukraine ba, me yake faruwa? Ba akan harkar mulki ba ne ba? Ana ganin in ƙasar Rasha ta bar Ukraine ta yi ƙarfi, ta yi kaza, za ta iya kaza. Ita kuma Rasha tana so ta murƙushe, ta riƙe ƙasar Ukraine ta zama ƙarƙashinta, don saboda kada a samu wani ƙarfin mulki da za a iya mata barazana akan mulkinta. Shine fa ake ta zubar da barin wuta har izuwa yau ɗin nan ba a daina ba. Mu ma gashi har mun shiga uku saboda wannan mulkin, saboda wannan yaƙin da ake. Muna fatan Allah daidaita su don mu samu sauƙin al'amura, ko baka ba ne ba? Wannan tsadar man da ake ta yi da kuke gani yana da alaƙa da yaƙin da ake yi ƙasar Russia da Ukraine. Yana tasiri saboda waɗannan manyan ƙasashe ne a duniya, da yawa daga cikin abubuwan da ake sarrafa na duniya gaba ɗaya suna da hannu a kai. Ga misali, yana faɗin wannan ne saboda wallahi cikin addu'o'in da za mu yi, wallahi a wannan wata mu yi addu'a Allah ba da zaman lafiya da lafiya da zaman lafiya a ƙasar Rasha da Ukraine, Allah daidaita su. Saboda kar ku ɗauka ba ƙasashen mu ba ne, in suka ci gaba da yaƙin nan, mu ma wallahi yaƙin nan sai ya shafe mu, dan za mu ji jiki. Yanzu da yawa a cikin akwai sinadarin da ake yin fetur da shi. Wani masanin harkar fetur yake gaya ya ce, ai malam, abin da ake haɗawa a yi fetur da shi, mafi rinjayensa akwai abin da dole daga Russia ake samo shi. To ana yaƙi, ya za a same shi? Russia ta fi bayar da wannan sinadarin a duniya, ta fi duniya ma'ana ninki ninki, wajen kusan 60% ita take bayarwa. Da haka yanzu dole sai an yi ribabinsa a sauran ƙasashe wajen nemo wannan sinadari. Da haka dole mai yayi wahala a duniya gaba ɗaya, ya tsada a duniya gaba ɗaya saboda faɗar Russia da Ukraine. Yanzu duba abin da ya shafi alkama. A duniya na akwai inda ba a cin fulawa, a duniya akwai inda ba biredi, akwai inda ba gurasa. Yanzu watakila za ka yi buɗe baki na sai da ka ci biredi. Amma abin tausayi, abin mamaki, mafi rinjayen fulawa, fulawa, fulawa ta Najeriya, alkama, alkama ta Najeriya da muke amfani da ita, mafi rinjayenta 70 ko 80% ba tamu ba ne, ba wadda muke noma ba ne. Wata daga America ne, wata daga can ake kawo ta, daga Ukraine, daga Russia. A duk duniya su suka kowa noman alkama. Wasu masana noma suna cewa alkamar da ake samu a duniya ake sarrafa ta 70, kusan 70% daga tsakanin ƙasar Russia da Ukraine ne. To suna yaƙi. Don haka masu hasashe suka yi hasashe cewa in ba a daina yaƙin nan ba, ana tunanin za a iya samun bala'in tsadar fulawa da bala'in tsadar duk wani abin da ake amfani da shi da alkama, don zai yi karanci. Kuma a yanzu ɗin nan fulawa ta haura, ta yi tsada. Me yasa?
Saboda babu, ba a fito da ita. Da yawa akwai abubuwa, manya-manyan jiragen ruwa da suke ɗebo kaya daga manya-manyan ƙasashe, ake odar kaya na kayan masarufi da tasarrufi da kayan ƙere-ƙere da sauransu, sai sun bi ta wani ruwa da yake da alaƙa da waɗannan ƙasashe, Russia da Ukraine. Da haka waɗannan manyan jirage da ake ɗiban watanni ana musu lodi, ana zuba kaya su yaɗa su kai ƙasashen duniya a je a sauke, ba sa iya tafiya. Yanzu haka sun tsaya saboda suna jin tsoron kar su yaƙin ya ritsa da su suna cikin ruwa a zo a kai musu farmaki, ba sa tafiya. Da haka wannan yana daga cikin dalilin da yasa komai yanzu yake yin tsada, saboda dalilin yaƙin waɗannan ƙasashen guda biyu. To wannan kuma shine hikimar da ta sa ake so kowace ƙasa ta zama tana da ƙarfi, ta yi ƙarfi, ta riƙe kanta, kuma ta taimaki wasu. Yanzu ka duba ƙasar noma da muke da shi a Najeriya, duba ruwan da muke da shi a Najeriya, duba daji na banza a banza a zube a Najeriya, amma ba a nomawa, sai kuɗi, dalolin biliyoyin kuɗi da muke tarawa a bankuna. Ga ƙasar noma, ga ruwan noma, ga manoma ɗin, amma ba a yin noman. Yau a ce wai alkama muna jira sai an kawo mana ita daga wuri kaza. ‘Yan ƙananan abubuwa da kuke gani sai an kawo mana su daga ƙasashe da dama. Wannan tufa-tufa, apple da kake duk inda kaga apple, yawanci odar ta aka yi, ba a Najeriya aka noma ta ba da yawa. Yanzu duba man gyaɗa, akwai gidan da ba a cin man gyaɗa a Najeriya? To majoratin man gyaɗa gaba ɗaya ba daga Najeriya ake yinsa ba. Kaɗan ne 'yan kamfanonin da suke man gyaɗan a Najeriya, in ka haɗa su gaba ɗaya a cikin 100 ba su fi 10 ko 5 ko 3 ba. Amma odar man gyaɗa ake. Duba man gyaɗa, yau tun shekaru nawa muna cin man gyaɗa a Najeriya? Yanzu ba mu da masu kuɗin da za su yi kamfanin man gyaɗa. Duba gyaɗa, ƙididdiga ta tabbatar da cewa gyaɗar da ake noma ta a Najeriya, a Najeriya ma a arewacin Najeriya, tana daga cikin gyaɗar da tafi kowace kyau a duniya, tafi kowace mai. Amma abin mamaki, haka za mu noma gyaɗar nan, a fitar da ita, a kai ta wata ƙasa, su je su sarrafo ta, su dawo mana da ita. Ina masu kuɗinmu? Ina basira? Gashi nan na baku assignment, kuma a bincika a gani kamfanin man gyaɗa guda nawa ke da shi, kuma akwai gidan da ake yin abinci ba ci man gyaɗa ba? Babu. Shi yasa ake bala'in tsada. ‘Yan ƙananan abubuwa da ba su kai sun kawo ba, sai ga sun fi ƙarfin mu, ba ma iya yin su. Yanzu abin daidai da abin sakace, irin a ci nama a sakace ɗin, sai ga daga waje ake kawo shi. Duba ashana, ashana ma fa ma iya yin ta, sai dai a kawo mana ita daga wani guri. Wani ya ce min daidai da man nan da ake shafa a hamata, irin wanda ake shafa a hamata ɗin nan, shiwa ake ce da shi ko wace ce, ba mu da shi, kawo shi ake yi. In na ga dama daga nan har zuwa ƙarfe 12 dare zan ta iskan irgo muku abubuwan da kullum sai mun buƙace su, amma kuma ko dai ba a yi su a Najeriya. Yanzu ba mu da ƙasar da za mu yi noma. Duba yanzu shinkafa irin basmati, basmati, shinkafa mai tsadan nan, ba mu da ƙasar da za mu noma ta? Muna da shi, amma ba ma yi, sai dai mu nemo a yi ta rikici da kwastam, a kawo a ce a mayar, a harba, a yi waye, a yi waye, ba za mu iya noma ba. Yanzu da aka shiga matsi din, aka matse, aka matse, aka ce sai an noma din, ku je ku ga yadda ake fitar da shinkafa. Akwai wata shekara da na zo nan gurin na yi abin nan, kullum kuma kun sani, daga kaka shinkafa har zuwa faduwar damana, daga Taraba kaɗai shinkafar da take fitowa a tirela a Kori Kura, tirela a Kori Kura, a wannan hanyar ta Yola, kwana suke suna tafiya tirela tirela, ana kaiwa Gombe, ana kaiwa Kano, ana casa ta, duk daga Najeriya ne. Ashe mun ga dama za mu yi. To shine abin da ake so, ƙasa ta dogara da kanta, kar mu zamanto parasite, a makale muke a jikin wasu. Ba mu da mai sai an sayo an kawo mana. Duba fetur, duba yawan fetur a Najeriya, duba rijiyoyi na fetur har da na banza, duba waɗanda ake tonawa suna nan ma an rufe su ma ba ma fara abu nan ba, amma har yanzu fetur dole sai mun sayo shi a waje. Komi ba mu da shi, ba mu da fetur, ga rijiyar fetur, ba kananzir, ba man gas, iskar gas, ba kaza ba kaza. Duba irin gas gas nan da ake amfani da shi. Ƙasashen da suka ci gaba, wallahi yadda ake wayarin ɗin famfo haka ake wayarin gas da na ake dafa abinci. Kuma muna da shi gas ɗin nan. Me yasa ba za mu samu masu basirar da za su fitan mana shi, shugabanni da za su ji tsoron Allah, su cire tunanin me za mu tara, su gina ƙasar ba?
To waɗannan su ne ya kamata ku zaɓa idan za ku yi zaɓe a siyasa, wanda za su samar wa ƙasarku tsayuwa da kanta. Yadda ka san famfo haka ake gida gida gida. Wallahi a wata, wani ɗan uwa yake gaya min yana ƙasar da ake wannan, yace wallahi a wata bill ɗin da za a kawo na gas da na yi amfani da shi bai fi a kawo bill ɗin ₦100 ba, 100 ko ₦200 a wata gaba ɗaya. Da shi muke cin abinci, da shi muke gashe-gashe, da shi muke ruwan wanka, ruwan zafi, da shi muke ɗorawa, da shi muke saukewa, gas da ka sani. Amma mu yanzu ka je ka duba gas, silindar gas guda ɗaya babban nan nawa take? Sai da ta kai kusan 12,000. Daga baya ne ma ta sako 9,000, 8,000, a yanzu haka 7,000 da wani abu. Kuma duk muna da daman da za mu yi. So muna da hanyar arziki. Najeriya, ana gaya muku, duk abin da Allah yake barawa wa wata ƙasa ta yi surviving, ta rayu, ta yi arziki, wallahi Allah ya zuba mana. Malam, akwai arzikin da ba a ma fara tonansa ba. Amma me muke buƙata? Muna buƙatar shugabanni masu kishi, masu kishi, wanda kawai aiki wa ƙasan za su sa a gaba, su yi ta tono wato ma'adanai da za a amfana, a amfanar da wasu. To amma samarin Najeriya, 'yan siyasar Najeriya ko masu juya siyasar Najeriya, abin da ya dame su, me wa zai ba su kuɗi? Wannan siyasa ta a baku kuɗi, a baku kuɗi, in ba ku daina ta ba, wallahi kun daina samun shugaba na ƙwarai da za ku ji daɗi. Ya kamata ku zama masu kishi. Ɗan Najeriya, ka zama mai kishi, mai kishin al'ummarka. Duk an ci gaba, duk an ɗaukaka. A nan Nijar, duba Nijar, ƙawar mu kusa da mu, ba a ɗauke wuta. Nan Kamaru in ka je ba a ɗauke wuta. Akwai ƙasashen da ba san ɗauke wuta ba. Yaro zai tashi tun yana jariri har ya shekara 30 bai taɓa ga an ɗauke wuta ba. Amma mu ai akwai inda ba a ɗauke wuta? Akwai inda ba a ɗauke wuta? Kuma wani abun mamaki, wai sai a ce maka wai Najeriya tana bawa Nijar wuta. Wai hakan muna sai da wuta, wuta muna bayarwa. Wutan lantarki ta gagara samun wuta, wanda bala'in ƙauyanci ne ɗauke wuta yanzu a duniya, ƙauyanci. To ni dai yanzu tunda na zo garin nan, ku yi haƙuri, ba tonan asiri ba, ni dai wallahi ban ga wutan NEPA ba. Ban sani ba ko gidana ne aka ajiye ni inda ba wuta, ban sani ba. Ni dai ban yi tozali da ita, ban ganta ba. Kwana na yau wajen nawa? Kowa ya yi shahada kawai cikin zafi, sai dai ka riƙe mafici kai ta fama, ya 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 ya. Wallahi malam, muna buƙatar mu samu waɗanda za su taimaka mana su yaye mana wannan baƙin ciki da damuwa. Yanzu duba irin hanyar jirgin ƙasan nan, inda aka ci gaba a duniya, jirgin ƙasan nan a cikin unguwanni, manyan birane, a ciki yake yawo. Duba hanyar jirgin ƙasan nan, albarka da ke tattare da jirgin ƙasa, za a ɗebi uban kaya a ɗauka a lokaci gajere a kai. Yanzu inda akwai hanyar jirgin ƙasa daga Lagos zuwa Kano, da arzikin da za a samu a nan arewa wallahi ba zai lissafu ba. Amma kaga sun ƙi su bari a yi abin, har mai gidan zai sauka ba a yi ba, ba a yi ba, ba za su bari a yi ba. Gaskiya ne a yi, saboda mai kada arewa su azurta. Yanzu a ce da daga ruwan Lagos za a lodo kaya, 'yan kasuwanmu su sako kaya, su zubo motoci, su zubo kaya daga Lagos, su ɗoro a jirgin ƙasa ya taho har Kano, ai da an samu kuɗi, da an yi arziki, da kasuwanci ya inganta. Amma ina, babu, ba za su bari ba. Muna nan muna cikin wahala. Hanyar ma ta daga Kano zuwa Abuja ma ta gagara, har yanzu abu ya gagara. Dan wanda ake da shi jirgin ƙasan shi ma daga Abuja zuwa Kaduna shi ma sun tsaye da shi. Amma ga can a kudu yana ta zirga-zirga a Lagos, ya je guri kaza, ya je ya dawo. In ka je ka ga manya-manyan tashoshin jirgin ƙasa a kudun nan, wallahi za ka yi mamaki. Amma mu ina? Muna buƙatar shugabanni masu kishin al'umma, masu tunani, masu ganin ya za su gina ƙasarsu, ba waɗanda kawai aljifinsu ne a gabansu. Babu illa da yake kashe ƙasa irin sata, sata da handama da wawura. Ku yi haƙuri, ba a so a faɗi wannan maganar, amma mu yara ne, matasa ne, dole mu yi ƙoƙari mu yi yaƙi mu samu wa kanmu ‘yanci a ƙasarmu. Ƙwarai kuwa, saboda ƙannenmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Duk wanda yake da ɗan sauran 'yan kwanaki a Najeriya, ai dole ya ƙoƙari ya dage ya ga an samu ɗan jin daɗi a yalwata. Ko ina an ci gaba banda mu. So muna buƙatar 'yan siyasa masu kishi. Ina gaya muku wannan ne saboda in kun zo dangwala ƙuri'a.
Ku ga waye ne za ku dangwala masa. Duk wanda ya tsaya ya zauna ya zauna ya ɗebi shekaru bai muku komai ba, ku canja shi. To me yayi? Ya ɗebi shekaru yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, ba abin da ya kawo na canji. Tunda ba gidan tsohuwarsa bane, ai ya kamata ya bada guri wani ya hau, ko ba? Wannan ita ce gwanda ku dinga gaya musu haka su sani. Allah kuwa, a gaya musu su sani. In ka hau ka yi aiki, ka ci gaba. In baka yi wa mutane komai ba, ka ba da wuri wani mai jini a jika ya zo ya, tunda kai ka riga ka cire banka. Abin da ya kamata a yi kenan. Amma an faɗa sai a ce kaza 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 kaza. Wallahi muna kishin Najeriya, muna son ƙasar mu ne, kuma dole ne mu ji zafi akan abubuwan da suke faruwa. Duk wanda yake fita ƙasar waje yana zuwa yana yawo, in ya ga yadda ake ci gaba, wallahi abin zai baka mamaki. Duba yanzu harkar lafiya. Wai yanzu in ciwo ya same ka, ko dai ka mutu ko a yi maka biza a fidda kai waje, in ba ka ba sai ka mutu. Asibitocin arziki na kirki babu. Dan abin da bai kai ya kawo ba, sai ga dan Najeriya a can wata ƙasa yana layi. Me ka zo? Wallahi ciwon ciki ne da min na kasa samun magani a Najeriya. Kan ciwon ciki ya tafi. Kullun jirage a cike suke, za su je Misra, za su je Egypt, za su je Saudi Germany, za su je India, a cike. Ku tambayi 'yan Airways, za su ba ku labari. A cike suke da marasa lafiya 'yan Najeriya. Duk inda jirgin India ya sauka, ko jirgin Egypt ya sauka, ko jirgin da zai je Dubai ya sauka, sai ka ga marasa lafiya bila adadin. Ana zuwa ana zuba musu dalolin miliyoyin kuɗi a garurrukansu su ba da magani a asibiti. Wani asibitin ma wallahi in ka ganshi abin zai baka mamaki. Amma mu fa babu, sai gafiyoyi a wasu asibitocin da ɓeraye na fitar hankali. Likitocin nan sun yi ihu, sun yi magana, sun yi fada a gyara, a inganta, abu ya gagara. Ita ce gaskiyar maganan guda ɗaya. Babu daɗi, ba lafiya, ba tsaro, ba kaza, ba kaza. Kaga akwai damuwa. So muna buƙatar suwaye za su ceto mana wannan ƙasar daga kira ne nake wa samari matasa da kuma wanda suke harkar siyasa da wanda ma za su fito. Duk wanda isan rubabbe ne shi, dan Allah ya zaman sa a gida ƙwarai da gaske. Kuma ku zaɓi mutane masu lafiya, lafiyayyun mutane, ba wanda shi kansa gashi gashi ne ma yake a tura shi kabari ba. Ina fata ana fahimta. Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu dacewa. Allah rama mai Allah ya ce:
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Allah ya ce subhanallahi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah dangane da abin da suke sifanta shi da shi. Allah ya tsarkake kansa dangane da wannan abin da jahilai suke sifanta shi da shi. Allah shine masanin gaibu, shine masanin fili, alimul ghaib, al-alimu bima yaghibu an uqulin nas kenan, masanin abin da yake buya daga hankalin mutane da kuma idrakin su. Fata'ala, lalle Allah ya ɗaukaka, wa taqaddasa, ya kuma tsarkaka, amma yushrikuna, da barin abin da suke shirka tare da shi, ma'ahu min alihatin ukhra, wajen hada shi da wani Allah bayan shi a matsayinsa na Allah, wanda aliha da ake hada shi da shi la tadurru wala tanfa, ba za su amfanar ba, ba za su cutar ba, wala tamliku, kuma ba sa mallaka ga waɗanda suke bauta musu komai. Sannan sai Allah ya ce ma ƙarshe, na'am.
قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Na'am.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
To abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.